Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da abubuwan da suka shafi lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Amin summa amin. Ga masu neman ƙarin bayani akan wannan tasha ko kuma akan abubuwan da muke faɗa, za a kira mu daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma na kowace rana insha Allahu. A kamar da muka faɗa, muna da wakilai a Afirka, muna da su a Nijar da sauransu, waɗanda idan mutum yana buƙatar taimako za mu haɗa shi da waɗannan wakilai namu domin ya zamanto ya amfana da abin da muke yi. Kuma kamar yadda muka sanar, muna nan dai muna ƙarasa neman wato a me muke kira wato wakilai wanda za su iya tabbatar da tsayuwa kan gaskiya domin tura musu saƙonni na al'umma a garuruwansu, domin saƙon ya isa ga al'umma, ga wanda suke yawan buƙata, kamar mutanen Togo, kamar mutanen Ghana, kamar mutanen Cotonou, kamar mutanen Mali, kamar mutanen Cote d'Ivoire, kamar mutanen Chad, ba Chadi ba, Algeria, Hausawanmu. So duka muna nan muna wani da daga ciki mun samu wasu wakilai ɗin wanda muna nan muna tattauna da su, amma har yanzu sauran guraren da muka ambata ɗin muna buƙatar wanda za mu samu wanda zai zamanto a yayi tsayuwa tsayin daka ta amana, wanda za mu riƙa tura masa da saƙonni kuma suna isa hannun al'umma, wanda shi zai ƙaru, mu ma za mu ƙaru, kuma al'umma za ta amfana. Wannan wani hanya ce ta ƙara faɗaɗa abun domin ya ƙara shiga cikin al'umma, kamar yadda mutane suke ta magana, ya kamata a ce magunguna suna isa ko ina. To saboda yanayi da kuma aiki, shi yasa dole ne mu tsara ma kanmu cewa muna neman waɗanda za su taya mu aikin, su amfana, mu amfana, al'umma su samu fa'ida. Har yanzu wannan ƙofa a buɗe take, sai mun ji ku. Wannan fa'ida ce wadda za mu ba da akan abin da ya shafi wato matsanancin ciwon kai na zafi. Matsanancin ciwon kai na zafi. Akwai ciwon kai na typhoid, malaria, akwai ciwon kai na hawan jini, akwai kuma ciwon kai na zafi. Wannan ga mai fama ga wannan matsala ta ciwon kai zai samu abubuwa guda biyu. Ba sha ake ba, ba wanka ake ba, ba shafawa a kai ake ba. Wani magani ne gashi nan shi ba a sha, ba a shafawa, ba a wanka, ba a wato gogawa a kan. To wannan wani irin magani ne? Abubuwa ne kawai za a samu guda biyu wanda za a yi amfani da su, wanda za su taimaka wajen tafiyar da ciwon kai komin raɗaɗin da yake yi. Kwanaki ko kwana biyu ba na ce muku ku samo saiwar zogale, jijiyar zogale, ita za a samu garinta, sai a samu garin habbatus sauda. Garin habbatus sauda, bacin an samu garin habbatus sauda, sai a ɗibi kamar rabin ƙaramin cokali na habbatus sauda, sai a ɗibi garin wato saiwar zogale, sai a haɗa su, sai a yamutsa su, sai a riƙa ɗiba ana hayaƙi da shi. Duk mutumin da kuka san yana da ciwon kai da zafi mai tsanani, matsanancin ciwon kai wanda bai tafiya ko gaba ɗaya ko rabi, to a riƙa yin hayaƙin garin habbatus sauda da saiwar zogale, insha Allahu rabbi zai bar wannan ciwon kan. Muna fata kuma za a gwada. Idan an gwada an ga an samu nasara, an samu abin da ake so, sai a sanar da al'umma annabi su ma duk inda suke su ma su gwada. Muna muku fatan alkhairi. Muna nan bai mun ji ku ga saƙonin da muka bayar na samun wakilai waɗanda za su taimaka mana wajen tafiyar da wannan al'amari ga cikin al'umma. Kuma sannan ka sani, idan ya zama to ka zama wakilin magani, ba ka zama wakilin magani ba ne kaɗai, ka zama wakilin Tilawa TV a ƙasar da kake.
Ba wai lallai sai magani ba, akwai abubuwan da za su iya tasowa kuma za mu wakilta ka. Kai za ka kyauce mu, abun bincikowa ne ka binciko mu, in abun dubawa ne kai za ka dubo, in abun saƙo ne kai za mu tura mu ba saƙon ka isar da shi. Allah shi datar da mu. Muna muku fatan alkhairi. Masu salam.